Siyasa rigar 'yanci.
Su sauraro, assalamu alaikum, barkamu da haɗuwa a cikin wannan shiri. To, yau kai tsaye mun kasance tare da Distinguished Senator Abubakar Dan Soso Dangi, dan Malikin Nasarawa kuma Jarman Lere. Za mu ɗan yi waiwaye a shirinmu na yau. An ɗan ji ka shiru haka a cikin siyasan jihar Nasarawa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shehuddin da masu sauraro, assalamu alaikum. Ka sani dariya, Shehuddin. Wata zubin zamu ce kana da gaskiya, an ji ni tsif, saboda ita sha'anin siyasa, in aka gama aikin wanda Allah ya sa ka zaɓe su, sai a bar su su yi aiki din, da kan shi shugaban ƙasa da har zuwa shi gwamna AA Sule. Kafin a yi firamare, kowa sani ni ne na chairman na campaign council, kuma lokacin tafi zafi ka tallata dan takaranka kafin a yi firamare. Ka muka ta gwagwarmaya, muka shiga lungu wurin sarakai, yan samari, yan uwanka, mata, maza da mata, ga wanda ke yasan siyasa. Kamar da na faɗi ɗazun nan, sai a bari a ga wanda aka zaɓe su ɗin nan, a ga manufofinmu da muka faɗa a APC da manufofin da su 'yan takara suka fice za su yi, menene za su yi ma jama'a. Kamar da nake faɗa mutane, a yi adalci. Yanzu mutanen nan sun shigo ba su fi wata 9 ba, wanda ana da 'yan kwanaki, a ci gaba da ba su shawara ga abin da kamata ya yi, abin da za su yi. Kuma waɗansu shawarwarin suna musamman shi gwamna AA Sule, duk da za ka yi ma gwamna AA Sule, in ka aika masa da text ko WhatsApp, zai baka amsa. In ka gan shi, ka ce kana son ganin shi, zai ganka. Abin da nake roƙo, a ɗan ba da lokaci. Ka san sha'anin jihar tamu, jaririyar jiha ce. Malam Bahaushe ya ce in dambu ta yawa ba ta jin mai. Wannan ɓangaren sai babu local government da ƙaramin da development area da ba su son waɗansu ababai masu yawan gaske, wanda gashi ya je ya tarar da waɗansu abubuwa ne, waɗansu an fara, waɗansu ba gama ba da shauransu. Amma abin da nake faɗa mutane, a yi haƙuri. Waɗannan mutane in sha ma Allahu za su ga abin da za a yi, za a ganta a ƙasa, in ji kare ce in ana buki magana a ƙasa. Game da babban magana da kai, don a dunkule kai magana biyu, mun yi aiki, Allah ya sa an yi nasara, kuma an je ba je ni shiru ba. Ni ba kifin rijiya ba ne, Alhaji Shaude. In ba ka same ni a Nasarawa ba, wanda ni kuma nikan ji daɗin faɗa ma mutane duk duniya, ni am a local politician, wato ni siyasa ne, dan siyasa ne na ƙarƙashin can can ƙasa, tun daga ƙaramar hukuma ta. Babu ranar da in ba ciwo nake ba kuma na je wani aiki a ƙasan waje ko a nan. Duk Juma'a ina nan a wannan gari namu nake so, nake jin daɗin ta, Nasarawa. In zo har Asabar, Lahadi, Litinin, ban komawa ma sai bayan azahar, ina nan. Na biyu, duk abin da ake yi, in aka a gaishe ni a jiha ne wala a tarayya, ina zuwa. Kuma abin da ni na saba yi, ɗaura aure da suna da rashi, in aka yi, ina nan, sai dai wanda bai son gani na. Da ƙarshe, abin da kai kace an je ni shiru ba ba, ka san Najeriya tana da wani abu guda ɗaya babba, kuma zan faɗa, har ku yan jaridu kuna da wannan laifi. Muddin ba a ce kai kana riƙe ofis, chairman kake ko kansila na noma ko kuma minista ne kake ko wani managing director na babban kamfani ba, da an ganka ma wani zai juya baya ne. Ko yan jaridu ma, kamar ba dan kai kana ɗana kuma kana wayana ba, ba mai zuwa wurin ka sai an yi abun da ake muku zarga. Ba fa na cin na zargan ku ba ne, sai mai riƙe babban brown envelope, ko yanzu ya zama blue ne ko white, ake ba waɗansu ku, bace kai ana baka don baka taɓa tambaya na ba. To muddin baka yi wannan, let's not go to him, kar mu je wurin shi. Allah, tsohon sanata wa ya ga muka sanata na tsoho? Once a senator kace always senator. Wato muddin kana kai an zaɓe ka sanata, to kai sanata ne har ka mutu. Sai ka ce wata da ka yi Allahu akbar, marigayi ne sanata so dangi, ba na ce tsohon sanata ba. Kamar da muke ji yanzu ake in ka je za a bata ka, wasu yan jaridu masu ƙaryan da suka yan uwanka wai don a ɓaci mutum ko kuma don a ƙuntata mai, kaje wani tsohon sanata so dangi ya zo. Wa ga maka ni tsohon sanata ne? Sanata nake, kuma ranking sanata. Muka ma sojoji ne. Once you are a senator, kai senator ne. Once general ne, na ce general ne. To wannan abubuwa ne kuma ban don ban samu office ba, wannan na bar ma Allah. Kullum amma da abin da ke faɗa mutane, inna Allaha ma'a sabirin. Duk wanda ya yarda da Allah, ya yarda zai iya masa, zai masa a lokacin da ya ga dama, a lokacin da yake so. Duk abin da jama'a, mafi yawan mutane kuma na Nasarawa da kuma mazaɓan nan da Najeriya baki, sanata wayu kamar da ka tambayin nan, ai ina office na. Abin da ban ga maka, ni ina lauya ne mai zaman kaina, shekara na 36. Justice Sidi Bage ɗin nan mun yi JSS lafiya da shi, amma ya rige ni, ya je yi law da shekara 2, amma shekarun mu 36 kenan da muke zama lauya. Ina da lauya na Abuja da lauyoyi, hatta yarku Fadila, wanda ita ma tun Karama tana ce ita ce Fadila Chamber ɗin, ta yi law, to yanzu alhamdulillah tana da PhD a law. Ai kaga sai mu ce alhamdulillah, kuma suna nan suna aiki. Bayani kenan.
Na'am. Ranka dai, tun da ka koro jawabai da bayanai irin wannan, a dole fa mu ɗan yi waiwaye adon tafiya. Ka riƙe sanata, ka wakilci mazaɓar Nasarawa ta Yamma a majalisar dattijai. Shin ko za mu iya sanin wa'yansu ayyuka da ka yi wa al'ummanka domin ka ga ka alkinta su?
A ɗana Shehu, kaga abin da ba ni kan so ku yan jaridu ku mini kenan, a matse min muryata ko a matse bakina, a kuma ce sai na amaye abin da ni na yi ma jama'a. Kaga wannan fi sabila akwai kauciya, akwai kuma ma mafi dacewa ku yi irin wannan zagaye kamar da ake kira investigative journalism, ka zagaya ku samu mutane. Shin lokacin da Sodangi yake ofis, me yayi muku na cin gaban ƙasan ku nan ko kuma mazaɓan ku? Haka ya fi daɗi, amma ba je a ce da baki na ba. Ko da ke Allah ji kan Premier Sardauna yake cewa lokaci in ba ka ɗau fare ka ce kai awwa ne ba, to ba mai sanin kai wa akai, in ji ba ce waye kai. To amma ba ni kan so fi sabilillah. Amma a taƙaice, a gurguje, duk dan majalisa ne da aka zaɓe shi, wala ta jiha ne ko ta tarayya, majalisar dattijai ko kira ake ce masa House of Representative, an ɗauke ka ne wakili na mazaɓanka. Nan a mazaɓata lokacin ina da ƙananan hukumomi a buga fadan guda biyar da Nasarawa nan, Toto, Karu, Keffi, Kokona da shauransu, wato local government biyar nan. A duk local government biyar nan babu inda ban je ni na iyakan ƙoƙari na ba. Kuma ina ga kafin ci gaba, jama'a su fa gane akwai abin da kai a tsayin matsayinka na majalisa za ka yi ƙoƙari gwamnatin tarayya ta kawo maka, akwai abin da za ka yi kai da kanka, akwai abin da aka samu ma NGO ne, wato irin ƙungiyoyi na ƙasan waje masu zaman kansu na wanda suke zo suke tallafa mutane, suka kawo magunguna da ko ruwa ana yi maka. Jama'a su gane wannan. Ni abin da zan iya bugi ƙirji na wanda jama'a suna da saurin mantuwa, da muka zo, kamar da na faɗa maka wancan karon, hanyar Nyanya wurin mararraba ɗin nan hanya guda ce tak, yadda ka san tafiyan maciji, kankanuwar hanya tana kwade-kwade, mutane ana ta buge mutane. Lokacin Abuja an raba ta kusan biyu ne ko uku. Akwai ma'aikata wanda suka samu kalilan gidaje a Area 1, akwai kuma manya-manyan mutane da suke Life Camp, su ne manya-manyan ministoci da Turawa can suke. Akwai abin da kira Labour Camp, su suke Nyanya. Ana kwaso laborori motoci 20, 30 da asusu ba a koma da su da yamma. Wallahi wallahi baka bi ni bashin rantsuwa ba, kuma masu sarana su gafata. Haka ake ta kashe mutane a wannan dan ƙaramin hanya. Ba inda zaka ba da mota, babban mota zai ba dan uwan shi, sai ka ji kawai gidan wani, malam wani an rushe, gidan Dabir, gidan Tukura, an kakkashe mutane. Na ce mutane ba za mu yadda ba. Ni matsa bana ana kashe mutane, mu kuma muna katanga da ku a nan Abuja. Ku je mu matsa ma shugaba Obasanjo, soja ne dan taurin kai amma ya san darajar mu, a yi aiki. Wallahi wallahi na yi motion na farko kenan, don akwai bill daban. Wannan bill na maka bayani kwanakin baya da aka kawo ne ko na kasafin kuɗi ko wani ana so a gyara makarantu ko wani abu. Kuma akwai motion abin da ya taso ta gaggawa kamar da ciwon coronavirus ɗin nan, ko a ce Lassa fever mu ya shafi mazaɓana, a kai magani na gaggawa, ko gidan wani ya ƙone ko kasuwa. To wannan shine motion. Motion da na kawo na farko shine a zo a yi mana hanyar nan. Allah ji ɗan Sanata Idris Kutan, na sake nanatawa, shine chairman na Works Committee, wato na aikin hanya. Suka don da yawan sanatocin mu ba fiye ƙanana kaɗan daga arewa ba, busan ina ne hanyar Yaya, hanyar Karu Mararraba ba. Sun ɗauka hanyar Abaji ne, ko za ka bi hanyar gidan Suleja, ko za ka bi Bari. Na zo motion na ce aje a duba, ana duba aka ce lalle ga motoci ma da suke rushe gidan mutane. Aka yi da aka yi tagwayen hayan nan, mutum ko ya ƙi Allah fi sabilillahi, da aka ce lokacin Obasanjo ne, so dangi ne ya matsa ya ce a zo a yi hanyar, kuma alhamdulillah an yi. Sai ga yanzu ka samu kyakkyawan direba wanda ya iya kwarewa, in ya taso daga Keffi ya ga ya saki hannun shi ma ko yana gangadi ya dashi Abuja. Amma ga manta. Na biyu, mu game da aikin hanya, ko an ko an so, Torno kowa sun ta zo an bata kwangila daga nan zuwa Loko a yi aikin nan, za ta ƙetare, za a zo a yi gada. Lokacin ma an samu rikici, Amadu Ali yana son aje can Agbajen ne, can ajen ƙasa aje a yi wannan gadan. Waɗansu kuma na ce da ni da David Mama ce a yi ta Loko Oweto. Haka bayan an yi hanyar, masu hanyar nan suka shekara 2 ba su yi aiki ba, na neman na uku.
Aka zo aka ta ƙarya a garin nan da wani wanda da ɗan siyasa yana neman kujeran Sodangi a zamana na biyu, yana ɗaukan fayil na banza yana bugawa a sama, ga Sanata Sodangi ya ci kuɗi da shi da minista, za a zo a kama shi. Ai da yanzu na daɗe gidan kurkuku kamar na faɗa. Ba yanzu nan ba ni na ba da kwangila ba, ban san su, na ganin su ne a gari na, amma ba su yi aikin ba, ka ƙwace shi ne aka ba wa'annan. Su ma suna nan an yi aikin kusan rabi da rabi, amma kowa ya sani in yana bin hanyar Loko, hanyar nan yadda na tabbatar maka aka gama gada ɗin nan, wanda lokacin da aka yi sarautar sarkin Loko shekara 10 nan, shi ne ma na ƙetare hanyar na je Owoto. Ba ka da son biyu kafin bar ofis na je wurin na aka ɗauke ni da soja muka je rabin gadan ana aiki. Amma wannan karon ne da aka gama, na ce ni ma barin jan ɗana, don David Mark na ɗanawa yana wucewa da matan shi. Ni ma na je Oweto, muka sai gashashen kifi da doya muka ci. Na ce alhamdulillah, ko na mutu akwai wanda za su tuna cewa Sodangi ya sa hannu a kawo gadan nan. Kaga wannan hanya kai ba ta nan kuma ba, hatta nan hanyar nan na daga tsohon Karshi ta zo mana ɗan sa, ta zo har nan Ara, Ara ta zo nan. Cewa ne musu lokacin hanya in ta taso daga Abuja ta zo nan Nasarawa, za ta yi ta hanyar Toto, Federal Road ne. Ga babban hanya nan ana yi a Nasarawa zuwa Loko har da gada wanda za ka je kasan Inyamurai, wato East kenan, za ka je a gurguje. A zo a yi hanyar nan, an ba da kuɗin, ina tabbatar maka wallahi 4 billion, inda kamar da ake ƙaryan ni ne aka bani, da an ɗaure ni ma yanzu na daɗe a kurkuku. Amma wani ya ce ni kuma ya san wanda aka bashi, kuma ana ce biya kuɗin yanzu don an bashi. Har mun zo mun ka tambayi Injiniya Sani ya mina kin gafara, na ambace na su ambace shi, Injiniya Sani yaron Nasarawan mun nan, an Sani Salisu, ya san wanda aka ba su kwangilan, ya kuma san ga an fara share hanya na ƙarya, amma an ci kuɗin. Wa'annan a hanyoyi kenan, banda gyara lokacin da ke office ba zan taɓa yadda in wata 3, 6 ban ga an gyara mana Keffi na ta zo Laminga, ta zo Nasarawa, ta je har Toto ba, wanda kila ana yi yanzu nan dai amma cikin ruwan sanyi. Wa'annan abubuwan da ne na federal kenan. Akwai kuma taimako da na ce a kawo. Akwai asibiti na karkara mai gado 80 yana nan a Safiyo, ku je a gan shi. An ba da kwangilan, dan kwangilan daban, wanda zai kawo magani daban. Dan kwangilan da zai kawo magani shi ya kawo maganin shi, aka zuba a Umma Aisha a Hamadiya College aka kulle. Ɗan mai gini ya kasa yi, aka sake ba wani. Duk abubuwan da ake yi, wallahi ban san dan kwangilan ba. Da aka gama suka bari ma gidan ya ƙone. Magungunan na fara raba su tun daga Safiyo, tun daga Umma Aisha, Safiyo har Toto, aka zo garin nan. Wa'insu gadajen ma an zuba su a asibitin nan ne, ka gane kenan. Akwai borehole borehole sun fi 500 ko 700 da aka yi, ba ni ne na san na kwangilan ba, an yi su duk lunguna lunguna, an je ana yi wannan abun. Kuma ni Sanata Abubakar Sodangi, ni na fara ba da scholarship a wannan mazaɓanmu. In ma da waɗansu sun yi ba sani ba, amma Allah ji ina da mutane, wasu na rayuwa, sun mutu. Alhaji Bara Abubakar Bara Dan Kefe na da, Abubakar Bature shine chairman. Malam Amadu malami na inda ke ce kawuna, shi memba ne. Akwai Chief William Wilberforce, sarkin Kubi na yanzu, ya da ya gama inspector national na education, shi na sa shi shine sakataren su. Aka fara zuwa raba kuɗi a fadar sarkin Kefi cin da ya musu ya zo ya sa mun albarka, ana raba ma wasu yaran da ke an gaba ko in so zarewa suka yi suka dinga tafiya. Amma dai aka tsare wannan, muka ce to a je local government by local government area, aka fara raba wannan. A ilimi kuma ina son karar gaya maka, ni na tabbatar yanzu gashi na magana da kai a Hausa, yaren ubana, da a ce Turanci ne daga nan har dare, amma na san babu abin da in kai jari kake so ka bar mutane da suka zaɓe ka da yafi ilimi. Tun 1997, shekara 3 kafin in shiga zaɓe, ga gidan Jibrin a Shakata nan, Allah jikan Abdullahi dan sanda nan, da masallacin da ya san bai bani yana nan a unguwan a Shakata. Ni fili ne kawai na ce a bani, na gina masallacin, na gina ga ɗakin Malam Audu, ga garejin a Shakata nan. Na fara buɗe garden a ruka ma yara alif ba'un ta'un da kuma ABCD, irin garden kenan, ga garden, kindergarten. Da suka gama shekara 3, na cewa ya billahi, a 1999 ni Sodangi gashi na shiga siyasa, ina zan samu kuɗi ko kuma ina ne zan samu guri da yaran nan za su fara firamare? Wallahi wani abu ya zo ce min, kai fara gini musu firamare school. Na zo na yamma da gidana, na ce to a fara gini. Wani ce ai da ka fara ginin ma gidan saman ka ne. Na ce wa ya billahi, na bar legacy. Yau gashi yaran nan suna zuwa universities, waɗansu pilot ne, waɗansu kaza ne. Wannan shine ilimin da na bayar. Kuma akwai makarantu da yawa na kaje kofan wurin Dogara mai block, akwai federal government facilities suka ce za su zo su yi ma, za su yi gine-gine a taimaka. Ni ce a bani, akwai ɗakuna uku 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 guda biyu, akwai toilet na malamai, akwai toilet na yara, da borehole da aka sa wurin yana nan facilitated by zange an manta. Ƙofar Kudu, Doguwar ginin su ɗakuna huɗu, ta yi shekara da shekaru ba a gyara ba. Na sa kane na Jibrin ya je gyara ta. Kwangon kutare, babu inda ban je ba. Kai, da ƙarshe dai maganar ilimin nan ga maka, akwai ni da na gama 1983, na gama lauya na, kafin in je law school an ɗauke ni a ma'aikacin shari'a na Plateau State. Amma yanzu da ka gama aikin law, yaro in ya gama, ka tambaya ka ji abokane, wallahi sai ka samu dubu miliyan 2 ko miliyan 3. Yaro in baka da shi problem ne. Lokacin da nake office ina sponsoring yara huɗu. Akwai dan magistrate da wani dan ahudan ya gama, kullum ya gani sai sa, "Na gode maka, kai ne ka sa na zama lauya." Da ire-iren waɗannan abubuwan da taimaka wanda ba zan iya ba. Babban abin da kuma zan iya tunani ina yi shine taimaka ma wanda ba su da lafiya. Malam Shehu dai ne ɗana ƙani na ba duk abin da ke zama, ko kana son ka zama chief broadcaster na duniya ne, in baka da lafiya ba za ka yi ba. Wannan nan yana da ciwo, ko da Panadol ne na 500,000 ba zai iya saya ba. Amma ina wani balle kuma ce yana da gwaiwan ciki ko da cire mishi appendix. Dehi clinic ga yanan da rai, ina da file har gobe. Da zuwa ma wani lokaci ke ce asibitin Sodangi ne, kuma ba nawa ba ne, ni ban iya ko allura ba. Ni dai abokina ne, ni ma yana duba ni, yana duba iyalan ma, ba ma iyalan ba, kowa. Amma su mai da shi maji daɗi, dole ka kai mu. Ana na ana yi National General Hospital ina da file, in ka je Federal Medical Center ina da file, haka ma Abuja. Don na tabbatar babu wani taimako bayan tun ilimi da ciyar da mutane da kai, wanda kuma ina taimako, ina ƙoƙari na. In ka zo ka ce mini baka da abinci, wannan a guje kawai ko wurin ce ma dan yi a banki zan baka. Amma taimaka ma marasa lafiya ya zama dole, ya zama wajibi ga wanda aka zaɓe su, su ma su taimaka, suna ci yadda kansu, suna ciyar da iyalansu, dole su taimaka. Wannan kaɗan abin da zan iya gama kenan. Amma ina kalubalantan ka, ka je constituency office na ka ga maji daɗi ya baka magazine namu local government by local government. Da kuma babban abu guda ɗaya kana manta, ɗaukan mutane a aiki. Babu wani ɗan majalisa a da ko killa na yanzu da zo su ce daga baya, amma ɗaukan ma'aikata a inda na samu daman in tura a ɗauki ma'aikata, babu wanda ya kamana. A police ne, immigration ne, balle civil defender, ni ne suke kira na baba uba, ni na yi law nasu. Aka zo aka mai da su yadda ka ga da yan non governmental organization ko yan vigilante ne suke, haka waɗannan mutane suke. Na ce a sun da muhimmancin su a mai da su ma'aikatan gwamnati, wanda kuma alhamdulillahi an ka je custom ma, an ka je sojoji, yan sanda ninnan na ga ana sara min na san ka ce ai kai ka bani aiki. Kuma wannan na yi tsakani da Allah, ba ma sai dan mafi yawa da sai dan mazaɓana ko kuma yan jiha na, amma har Inyamurai da Yarbawa sun zo na ba su taimakon nan, ina kuma jin daɗi. Banda waɗansu aikace akan jinin kai ba zan son ambata nan ba, na wanda aka danne musu hakkin su a Abuja ko ƙwace musu gidajensu ko filallakin su, wanda muka yi kwamiti, aka sa kwamiti muka bincika, aka kuma ce a mai musu da shi. Da na je kasuwan wasu yanzu nan sun kan embarrassing na a rungume ni maza da mata, ai kai mai da mana shagon nan, ai mu kai mana nan. To alhamdulillah, a taƙaice abin da zan dan iya tunawa kenan. Ka san Bature ya ce human memory has a limited capacity. Duk abin da dan adam zai yi na tuna baya yana da ƙararren zurfin tunin cewa komai na yi. Kuma a fili wannan tambaya na da abun da hirar da muke yi, ba kayan mini tambayan yi mai kai ne ko kuma don a sake kore ni a ce tsohon sanata bai komai ba, kara itace. Wanda suka san mun kimanta gaskiya, mun kimanta gaskiya. Wanda suka san mun riƙe amana da aka ba mu, musamman akwai abin da kira feedback mechanism. Da daɗi ba daɗi, kana ɗan majalisar tarayya ko ta jiha, dole ka riƙa zuwa mazaɓanka. Ku ga abin da muke fa, kun ji muna kaza da kaza da gwamna, inda kai dan majalisar jiha ne, ga abin da nake so a kawo muku ko ga abin da aka kawo muku. In daga tarayya ne, ka riƙa kiran su ga abin da muke da daɗi ba daɗi. Za a yi wani doka ma da ta shafi kamar gyara tsarin mulki, wanda ina cikin lokacin duk abin da ake nan da tsarin matsayina na lauya, an sa ni shekara na 12 ina memba na gyara kundin mulkin mu, wanda mun yi ƙoƙari mun je waɗansu jihohi ma mun ilmantar da su. Sai kar ka zuwa kana faɗa ma mutanenka ga abin da ke za su yi ba maka wala ko ba ka ba su komai ba. A taƙaice abin da zan iya faɗa maka kenan, da kuma masu tsaro ko ya haƙuri, ka san ƙanin nawa yan jarida mugaye ne, sun yana son amaye abin da ma na manta da su.
Ka tarba kuɗi haka har a wani lokaci ma aka maka lakabi da ka zo da Ghana must go na kuɗi ya ƙare. Shin ranka daɗe, idan ka samu wata dama nan Nan gaba za ka sake iya fitowa kana ta raba mutane irin wa'annan kuɗaɗen da ka dunga rabawa a baya?
To, kafin wannan ma, ga guda ɗayan da akwai e-library da na kawo a hanyar locus, wanda an ce ku kun je kun gani, kun ce za ku tura naku ma'aikatan wanda ba su da iya sanayyan ilimin kwamfuta saboda su san abin da suke yi. Ana nan su yaro kawu ɗin nan da shauran wasu yara da nake yaba musu da ɗan gidan liman, suna da ilimi sosai akan kwamfuta. Yaran mu na ta faɗuwa a waye kowane lokaci, amma tun shekaru 2 da suka wuce na suna musu rahazawa, suna musu koyaswa, su sake jaddada musu ga yadda ake amfani da kwamfuta, yana na yana aiki. Wannan shi ma na kawo. Game da maganan cewa ko na samu wani dama kuma ko zan ci gaba da yin wannan, na sha faɗa maka da duk wanda ya zo kusa da ni, wallahi wallahi ina faɗa ma Allah na, na tashi sallah na na dare ko kowane lokaci, kada Allah ya bani arziki, kuɗi ko ta wani hanya ne da zan ce ni Abubakar Sodangi zan ci ne ni da iyalai na ko da yan uwana kawai. Wallahi Allah ya bani kuɗin da zan taimaka ma jama'a kuma in rayar da musulunci na. Kuma shi yasa killa Allah bai gaza da mu ba. Amma ka san wani lokacin ina zuwa waɗansu wurare, saboda raini da rashin kunya irin na 'yan zamani da 'yan jaridu irin ku, sai ga sun manta da Sodangi, kuma ka ji a fara ce tsohon sanatan nan, maimakon ma a bani kujera kusa da ya dace, sai ka ji an kai ni wani can lungu. Ko a jikina yara na su ta faɗa su maji dan ce ku bar su, muna raye, ba da sanda nake tafiya ba, ina gani da cewa da wani ɓace ɓace da ake na muna, ka gane, ina faɗa ma Allah kamar na faɗa ɗazun, inna la ma sabirin, God time the best. Wato lokacin da Allah ya kaddara maka da ka samu abu, sai lokacin yayi. Aka ce zafin nima ba ta kawo samu, amma lokacin da Allah ya ce ni abu ka zan yi, za a sake bani wani office, to Allah ya bani office da zan taimaki jama'a, in taimake jama'a, in taimake jama'a, ba don in ci ba. In dai don in ci ne, alhamdulillah. Ne kamar na ga maka, ni lawyer ne kuma property lawyer, ina siya ina sayarwa da gidaje da filallaki, ka gane kenan. Alhamdulillah, mu yaran mu muna biyan su albashin su, suna nan a office. Kamar na ga maka, har da yar ku Fadila, ita ma ko tana da PhD, tana lecturing, amma tana zuwa tana aikin lawyer ta can. To kaga sai na gode Allah. Daga ƙarshe na son sake jaddada maka, Allah in zai bani aiki, Allah ya bani aikin da zan taimaki jama'a da ƙasar nan, da kuma mu gyara ƙasar nan. Tafiyan ta ƙasar ta lallace, maganan Fatima kusan ta kusa gurɓacewa.
Daga ƙarshe, menene saƙonka ga al'umma masu sauraron mu ne, ranka daɗe?
Masu sauraron mu, musamman mutanen mu Nasarawa, mu ta godiya ga Allah da ya kawo mu har ga wannan lokaci. Mu ci gaba da ma kanmu addu'a, mu ci gaba da ma shugabanninmu da muka zaba, tun daga kan chairman, kansuloli, zuwa kan gwamnan AA Sule, musamman AA Sule da ni na san kamar nan da kan mishi ce na zuba jari da yawa a zuwanka. To ina fata da mu ci riban jarin nan da muka zuba, shine ko mu ga aiki an yi ta karara a ƙasa, wanda in aka bashi lokaci zan gani. Nasarawan mu muna kwance cikin lafiya. Allah ya haɗa kanmu. Masu mana son tashin hankali, ko in masu shirya ne, Allah shirya mana da su. Allah in dai ba masu shirya bane, Allah ka san ba su ƙarfin ka ba. Allah ka mana zaman lafiya ƙasar nan. Allah samu ci gaba da soyayyar juna. Mu 'yan siyasa masu fara shirin, kamar manomi ne ya ga fara share gona, to in da mu fara share gona, kar mu yi ɓace ɓacen junanmu, kar mu ci diddigen junanmu. Allah ke bada sarauta, Allah ke bada mulki, Allah ya taimake mu. Ko kuma 'yan jaridu masu faɗawa, ku faɗa da kanunku da Allah da Annabi, ba ko zo kamar da faɗa sai an kawo black envelope ko white. A'a, musamman na san da yawan kun koya, kun iya, ku ci gaba da faɗakar da mutane daidai gwargwado. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.
Jama'a masu sauraro, a nan muka karkare wannan tattaunawa da Distinguished Senator Abubakar Dan Soso Dangi, wani jigo a jam'iyyar APC. Da fatan kun ji daɗin wannan shiri, kuma da fatan za a tara a makon gobe domin sauraron wani bakon da zamu gayyato. Sunana Shehuddin Nasara, wadda ya shirya wannan shiri kuma ya gabatar. Ina muku fatan alkhairi, sai wani makon.